أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahadi az-zalimin. Wannan aya ta zo ne wato gurbin maganganu da aka yi akan Banu Isra'ila da wata magana da ainihin aka yi akan su Yahuda mushrikai wanda suka jingina wa Ubangiji da Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi, shi ba zai riƙi ɗa ba. To sai aka kawo magana Annabi Ibrahim. Alaƙar maganar shine Yahudawa suna cewa su jikokin Annabi Yaquba ne, don haka jikokin Annabi Ibrahim ne kenan. Su kuma Nasara su ma suna cewa ai su ma jikokin ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim ne. Mushrikai ba suka ce ayo mu da Annabi Ibrahim ya zo ya gina mana ɗaki ma, ai mu ne khadiman ɗakin annabin Allah Annabi Ibrahim, da haka mu jikokin ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ne Annabi Ismail. To duk sun yi gaskiya, jikokin nasu ne. Shi sa sai aka kawo maganar shi wanda suke jingina kansu da shi ɗin, shine Annabi Ibrahim. Wannan ita ce kissa ta farko da za a fara yi daga Bakara ta annabin Allah Annabi Ibrahim, don yana da kissoshi da yawa akan majal daban-daban. Allah ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu, ya akmalal mursalina, ya cika makin kamala ta mursalai, ya annabin Allah gaya wa al'ummar ka kissar lokacin da ibtala Ibrahim rabbuhu, lokacin da ubangijin Annabi Ibrahim ya jarrabi Annabi Ibrahim. Ibtila'i jarraba kenan. Ita jarraba sharri ce ko alheri? Ba ta sifantuwa da kowace ɗaya daga ciki. Tana iya zama sharri, tana iya zama alkhairi. Ya danganta da yadda ta zama wa mutum ɗin shi wanda aka yi wa jarrabar. In ya ci shi ke da ta zama alkhairi gare, in bai ci ba kuma ta zama sharri gare shi. Shi ne yake cewa ake cewa yanzu ɗan makaranta wanda ya gama shekara 4 yana university, shi jarrabawa alheri ce gare shi ko sharri? Idan ba za ta zama alheri ba har abada ba zai fita daga cikin university ɗin ba, tunda sai an jarraba shi. To amma in ya ci fa shikenan sai kaga ya karɓi abin ɗinsa yana ta murna, domin me? Ya ci jarrabawa. Haka kuma wanda Allah ya sa ya shekara 4 bai ci ba, shi kuma ta zama sharri a wurinsa. Don haka jarrabawa ba a sifanta ta da cewa alheri ce ko sharri ce, sai yanda ta zo wa shi wanda aka yi wa jarrabawar. To shi Annabi Ibrahim nan an mun ji an ce an masa jarrabawa, an masa jarrabawa. To da me Allah ya masa jarrabawa? Kamar an tambayi Ubangiji da me kai masa jarrabawa, ya ce bi kalimatin, da wasu kalmomi. Kalmomi ana sakin su ba wai sai kalma na magana haka ba, maganganu da yawa za a iya ɗaukar su a ce musu kalma. Domin kamar yadda Allah yake cewa, Allah yake mana hikaya ta ɗan wuta da yake faɗa in ya shiga wuta ya ce rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan bima taraktu, sai Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Dan wuta yayi magana yayi magana, sai Allah ce wannan kalmar da ya faɗa kawai ya faɗe ta ne. Kaga Allah ya faɗi maganganu amma yi musu ibara ko tafsiri da kalma. Haka kuma wa yunzirul ladina qalu ittakhadha ar-rahmanu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Shi ma Allah zai ce kalma waɗannan. Haka kalma ana amfani da ita akan maganganu. To malamai suka shiga cewa menene kalmomin, me jarrabar da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim, waɗanne irin kalmomi ne? Aka ce to ai yi bari, if'al da la tafa'al, ai kalmomi ne waɗannan. To duk shari'a gaba ɗaya ba kalmomi ba ne? Ai duk shari'a Allah kalmomi ne, yi bari ce. To Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da yi da yawa, ko ya jarrabe shi da bari da yawa, ko da cewa yanka ɗanka ai ifa'al ne. Aka ce Ya haifi ɗa, gashi Annabi Ibrahim ya haifi ɗa lokaci a ƙure, domin Annabi Ibrahim bai haihu ba sai bayan girma ya zo masa, kamar yadda muka ji a cikin inda Allah yake ba mu hikaya cewa mala'ikun da za su je su kifar da garin Annabi Lutu ma su suka zo masa da bishara cewa suke wa matarsa albishir cewa zaki haihu ɗa, Allah zai baki ɗa. Ta ce, ah, yanzu alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, yanzu ni ce zan haihu, ga ni na tsufa tukub, ga mijina fi ni tsufa ma, inna hadha la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Suka kalle ta suka ce, ata'ajabina min amrillah, Allah ake mamaki da aikinsa? A'a, ba mamaki da aikin Allah, sai in bai so yayi ba. Ita ba ta yi laifi ba, rashin laifinta shine a lokacinsu suna da ilimi irin nasu na cewa akwai yanda ake yi ya zama haihuwa ta yi expire. Ko mu nan yanzu idan aka zo aka ce mace shi ya shekara 90 amma tana da ciki, yaya? To a ta'ajabina min amril, a ta'ajabuna min amrillah, kuna mamaki da Allah ba zai hakan ba ne? Zai yi in ya ga dama yayi. Sababi shine gaskiya ne, mun faɗa haka ba mu kuskure ba, domin akwai sababba a ce kwai ya mutu waye, duk an yi wannan gaba ɗaya. To duk wannan ai sababi ne. To shi ubangijin sababin in ya ce yau an ɓata sababi, za a yi abin ba tare da wani abin da kuka sani ba, shikenan ba wani abu ne. To da haka shine, to ga wuta aka jefa shi Annabi Ibrahim din, shi ba jaraba bace aka jefa shi da yake ubangijin shi mai konawa din, tunda ba wuta ce mai konawa ba, Allah ne mai konawa. Ko wutar duniya ba ita ce take kona ka ba wallahi, ubangijinta ne yake mata izini ta kona, sai ta kona. Yanzu baka ji ba a duniyar aka je ba Annabi Ibrahim cikin wuta ba, ya ce kuma kake kona, ko bata kona din ba. To Allah shine mai konawa. To in ya cire wannan sababin shikenan. To wannan shine zitara Ibrahim rabbu bi kalimatin. Haka kuma lokacin da aka jarrabe shi da ya yanka dan nasa, sai kuma aka ce bari, kaga la tafa'al tazo. Eh, sai aka ce kar ka yanka kuma, wa fadainahu bi zibhin azimin, shikenan sai fasa yankawar. To waɗannan jarrabe jarraban su ne waɗanda aka ce Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su. To kamar an tambayi Ubangiji, Allah da ka jarraba annabinka Annabi Ibrahim da ma abin da ka jarrabe shi da shi, dan ba lalle abin da na faɗa iyakar abin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da shi kenan ba, yana da jarrabobi da yawa tsakaninsa da bawa. Sai Allah ya ce eh, fa atammahunna, kuma ya zo da su ala wajhi tamami. Duk abin da na nema wajen Annabi Ibrahim, Allah ce ya zo mun da shi yadda nake. Shi yasa ma ya masa take Allah a wani wuri cewa Ibrahim allazi wafa. Eh, ku ambaci Ibrahima wanda ya cika da duk abin da nake so ya cika, ya cika shi. Fa atammahun. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Kamar an tambayi Ubangiji, to da ya cika sai aka yi yaya, me kai masa ya Ubangiji? Ice ni sai na ce ya kai Ibrahim, ka cika duk wata sifa a wurina wadda zaka zama jagora, don haka yanzu ni mai sanya ka ka zama jagora ne gawa linnasi, ga dukkanin mutane. To mutane faga su da yawa. In aka ce mutane kun san kowa ya shiga wanda yake da sifantuwa da mutuntaka. To annabi ya ce kuma Allah ya ce shi ya zama jagora limami ga kowa. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina za mu kai maganarsa da yake cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhara. Duk wani da da annabi Adam ya haifa ni ne shugabansa. Annabi Ibrahim kuma yana ciki. To ya abin yake? Nan kuma Allah ya ce an sa shi shine imaman, magana ce ta Allah. Nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi ma din annabi yana fadar abin da ba a ce ya faɗa ba ne. Ai manzon Allah duk motsinsa shari'a ce, shirinsa shari'a ce, sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Baka ji ba wani daga cikin sahabban nasa sai yake cewa ya rasulullahi, in rubuta abin da duk ka faɗa? Yace eh ka faɗa, eh ka rubuta. Yace in rubuta abin da ka faɗa har hali irin na kakaci haka? Yace ka rubuta mana, baka san ni bana faɗa sai gaskiya ba, ko a halin kakancin. Eh, to dan haka in an ce ka ware wannan, ya za ka ware? Nan an ce inni ja'iluka linnasi imama, can kuma annabi ya ce ana sayyidu waladi adama. To sai ka ce eh, yakan yi wannan ya zama an samu shugabanci daban-daban, kuma A iri abu ɗaya. Annabi Ibrahim hakika ya zama shugaba domin uba ne ga Annabi Muhammadu, kaka ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma Annabi Muhammadu ya zama shugaba domin jagora ne shi a wurin Allah na kowa. To ta yaya? Ce ai akwai misali a irin nan shi ma. Yanzu idan aka samu a irin yanda muke yanayi na yanzu, gwamna yana gaba da sarki ai haka a tsari ko shi ke naɗa sarkin ma in ya ga dama. To sai ya zama to ai haka aka sa ai gwamna shine yake naɗa sarki ko yake shugaban sarki, ko an gama zaɓe sai ya zartar ba. To sai aka samu shi sarki ɗin rannan shine baban gwamna, shi sarki shine baban gwamna, shi kuma gwamna shine gwamnan state ɗin. To wai shugaban wani? Kowa shugaban kowa ne. Shi wannan ɓangaren ubuwa ta haihuwa dole gwamna ya zo ya gaisuwa ya ce baba, ko ba haka ba? Shi kuma sarki dole kanuni da doka ta sa cewa sai abin da gwamna ya yi, har shi yana cikin salɗana ta gwamnan kuma. Shi kuma gwamna ya zama me? Ya zama shugaba shi ma na sarki. To haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a bisa wannan tsarin kamar shine gwamna. An fahimta? Abin da yayi ya zartu, sarki sai ya haƙuri shi ma, amma kuma yana bawa baba nasa matsayin. Dan haka Annabi Muhammadu na girmama Annabi Ibrahim. Dan a wani hadisi yake cewa kowa zai tashi a ranar alkiyama da wata sifa banda Annabi Ibrahim, babanmu Annabi Ibrahim. To kaga kowa na ibantu shi haka inni za'iluka lin-nasi imama. Annabi Ibrahim uba ne, domin duk wani annabi da aka yi bayansa yana daga alaka da zuri'a, jikansa ne ko ɗansa, ya zama shugaba. To haka yake. To qala wa min zurriyati, sai Annabi Ibrahim sai ya ji daɗi, Allah ya zaɓe shi ya mai da shi shugaba, sai ya hango zuriyarsa, sai ya ce ya Ubangiji a sa shugabancin nan daga cikin zuri'ata ma. Dama shi bai ce kuwa ba, min a ba wasu daga cikin zuri'ata shugabancin nan. Sai me? Sai Allah ya ce la yanalu ahadiyaz zalimin. An ce Annabi Ibrahim yana son 'ya'ya, saboda ƙila an ce saboda ba makila ba ya inganta a tarihi cewa ya bai haihu da wuri ba. Kuma kaga annabi ya gaya mana lokacin da ya je sama ta bakwai ya same shi yana renon 'ya'ya, yana karantar da su. Akwai makaranta tasa ta 'yan yara wanda suka mutu ba su balaga ba, can ake tara masa su, su ta hira yana kuma sanar da su Allah. To kaga a nan sai bai manta da zuri'a ba, da ya ce ya Allah zuri'a ta fa, kamar ya faɗi haka, su ma a sa shugabanci a cikinsu. Ƙala sai Ubangiji ya ce la yanalu ahadiyaz zalimin, a azzalimai wato ahadina. Dan yanzu in na fassara cewa azzalimai ba za su samu ahadina ba, ban fassara ayar daidai ba. Domin na ce azzalimai ba za su samu ahadina ba, na mai da zalimi na su ne fa'ilai, bayan kuma fa'uli ne. Ahadi shine fa'ili. Ahadi la yanalu zalimina, alƙawarina da na yi naka na mai da kai shugaba ba zai je tiryan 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 ya samu azzalimi ba, ba su da mahaɗa da shi. Da haka banda azzalimi kenan akwai waɗanda Allah zai ba shugabancin amma ba azzalimai ba. Kamar haka ya ce na karɓi addu'a ka Annabi Ibrahim amma banda azzalimai, kamar haka Allah ya ce. To nan ya za ka haɗa min wannan da magana ta yanzu cewa Allah ya ce shugabanci banda azzalimi? Muku gashi muna gallan akwai waɗansu waɗanda suka sifantu da ba tun ma lokacin mu ba, a baya sun yi sufa ta zalunci kuma sun zama shugabannin. Kuma mun ji an ce Allah ne mai ba da mulki ga wanda yake so, dan ba da ƙarfi tsaya suka samu mulkin ba, Allah ne ya ba su. Gashi kuma ya ce nan ba za su samu ba. Ya za ka haɗa wannan? Ai abu ne guda biyu. Mulki, in aka ce mulki wato ko shugabanci, to suna ya tara. A nan wanda Annabi Ibrahim yake magana shugabanci a matsayin makami na halifar Allah a bayan ƙasa, ko annabi ko wani jagora na salihin bayan bawan Allah wanda zai zama wato akwai jagoranci.
A gare shi na addini. Wannan shine Annabi Ibrahim ya nemi a maida mu duka jagorori irin haka. Allah ya ce a ba duka ba ne, banda azzalimai. To shi ne a nan ke ganin cewa to idan har ya zama haka ne, to ina shawara kuma ina ba da wato shawara ga waɗanda suka shugabanni su kalli wannan siga da sura da Allah ya faɗa. Duk wanda ya zama alzalimi ko kuma ya yi zalunci ko yana zalunci kuma gashi shugabanci yake yi, to kaga ya san baya cikin halifofin Annabi Ibrahim. Domin Allah ya ce Annabi Ibrahim ba zai ba ‘ya'yan Annabi Ibrahim da jikokinsa wanda mu kenan ba har yanzu, to ba zai ba azzalimi ba. To kai kuma gashi kana kan mulki kuma kana zalunci, to kai baka cikin wannan layin, wani layi kake daban. Kaga suka nemi wanda kake halifanta kake nan, ba dai annabin Allah ba, Annabi Ibrahim. To shine, amma yanzu wannan wanda ya samu kansa a cikin wannan zai iya dawowa ya zama halifar Annabi Ibrahim din? Eh, zai iya. Idan ya tuba ga Allah, duk abin da zai iya dawo da shi na al'umma ya sake dawo da shi, an sani ko ba a sani ba, ya zama ya nuna wa Allah cewa yana so ya zama cikin waɗanda suke halifofi na gari, Allah ya taimake shi kuma ya koma ya cire wannan rigar da safe ba shi ba ne na jiya da dare. To da haka zai iya faruwa. To
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
To Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, haka nan ya annabin rahama ka karantawa wato al'ummarka lokacin da muka sanya ɗaki albaita, ɗakin Allah kenan, shi sai aka kawo ma'arifa ɗin. Lokacin da muka sanya ɗakin Allah masabatan linnasi, wurin kai komo linnasi ga mutane, ba ce lil muslimina ba. Domin me? Domin musulmina tun kafin su ake kai komo a ɗakin Allah, kuma tun kafin musulmai ɗakin Allah ya zama masabatan ɗin. Menene ma'anar masabatan? Marji'an shine makai, wato makoma, wurin kai komo ne. Masabatan haka zaka fasa shi, wajen kai komo. Me kai komo? In an je a dawo, in an je a dawo, ai ta kai komowa ko? To duk wani wanda ya je haji ya ga ɗakin Allah, ko irin alhazai da suke zuwa su kwan 40, 50, 60 ɗin nan, suka ji so suke su dawo gida kawai. Amma da sun dawo gida suna aje gida, ana ce sanda zuwa, sanda zuwa, suka hannu suka turo ɗakin Allah, sai su ji ina su koma. Sannan ya zama masabatan ɗin kenan. Amma a can fa sun je sun yi ɗawafin, sun je sun ɗawafin, sun gaji. Wani lokaci ma ƙi zuwa masallacin saboda an gaji. Amma in an da gida sai a ji ana so a koma. In an da Allah haka ya sanya ɗakinsa. Eh, haka ya sanya ɗakinsa. Duk wanda ka ji ya dawo kwata-kwata bai da sha'awar komawa har abada, to wannan lallai ya nemi ruwa na imani ya ƙara. Eh, ya an samu ƙoniya, ya ƙone kaɗan, ya ƙone. Domin in dai kai mumini ne zaka so ka je kai kwalli da Ka'aba, ka je kai gaisuwa. Dan haka Allah ya sanya ɗakin nasa masabatan lin nasi wa amna, kuma ya sanya shi wuri ne na aminci, ai wuri ma'abocin aminci, akwai ijazin bil hajji, ai za amni, wuri da yake wato ma'abocin aminci. Shi ɗakin Allah, Allah ya sanya aminci daga wurinsa, ba wani ne ya amintar da ɗakin ba, shine. Yo ga kisa nan muna kallo lokacin da Abrahata ya zo, shi yana ganin ya gina wani wuri da za a dinga raya shi Da bauta wata iri daban ba ta Allah ba, sai ya kuma ga ɗakin Allah shi ne ake zuwa a yi bauta, sai ce a to shi kenan bari mu je mu rushe wancan ɗin a zo namu. Shi ne ya yi hawa, tunda ai su mutan Maka ba tsokanarsa suka yi ba, su ba wani abu a tsakaninsu na gaba bana, kawai shi dai ya je ya rushe wancan dan ya gina wani daban a can, duk ya zama can za a ringa zuwa, shi ne manufarsa. Ya yi hawa ya zo, da ya zo menene abin da Abu Ɗalib ya gaya masa? Da aka ce to gashi can a bakin hanya, dattijan Qurayshawa Abu Talib ya zo ya ce masa to na zo in rusa wannan ɗakin ne. Sai ce eh, amma na ji ka kama dabbobi na, kuma ni dabbobi na zaka ban kawai. Ya ina magana ɗakin alfaharinku na kakanni, kaka da kakanni, na zo in rushe shi, kana magana in baka dabbobinka, ni ka so ka zube min a rai. Ya ce a'a, ba wannan in zube maka, dabbobi na wani, shi kuma wannan ɗakin akwai mai shi, ba ni zai kiyaye shi ba, yana da mai shi da zai kiyaye shi. Hakan ko aka yi. Shi kenan ya baki dabbobin, sai ce to bari in rushe din, ya ce to je kan. Ya tafi kuwa aka taho masa shi ma. Shi kenan ba wanda ya kai a cikinsu. To ashe ja'alna albaita masabatan linnasi wa amna. Dan haka tun daga nan ake jin tsoron mutanen Makka, ababan tsoro ne, ba a kai musu hari, ba a tunanin ma a zo, dan ba san da abin da za a haɗu da shi ba. Saboda me? Dan Allah ya sa masa amnan, ya sa masa wuri ne na aminci da abokan gaba da makamantan wannan. Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Bayan mun sa shi masabatan wa amnan, muka ce wa al'umman ma'aiki ku riƙi musallan wurin sallah min maqami Ibrahima, a inda maqami Ibrahima, a nan wurin maqamu Ibrahim ku riƙe shi wurin sallah. Menene maqamu Ibrahim? Shine inda Annabi Ibrahim ya kama ai ya tsaya, shine matsayin da ya tsaya Annabi Ibrahim wurin ginin Ka'aba, shi ake kira maqamu Ibrahim. Da wurin a ɗamfare yake ma da Ka'aba a lokacin Umar, don lokacin ginin da aka yi na ƙarshe wanda aka har Umar ya zo yana halifa, muƙamu Ibrahim har asana a haɗa ke da Ka'aba haka. Sai Umar ya ce a ba haka yake ba, aka ce eh ba haka yake ba wannan. Sai ce to zan ware shi, amma waye ya san yanda yake da? Sai aka samu wanda ya ce ni na sani, ina da zare da na auna ma tun a wannan lokacin tsawon faɗin. Sai ce to kai ba za ka gida ba kuwa, aika wajen iyalinka faɗi wasu kalmomi wadda za ta iya gane kai ne ka aiko, wanda ba wanda ya san su sai kai da ita. Kazan ba a rasa ɗan abu tsakaninka da iyalinka, ko kai tana gaya ma ko kai kana gaya mata, ko makamancin haka wani sirri, to ka gaya masa. Aka samu ɗan aiki aka aika, ya je ya faɗi inda wurin da abin yake, ta tabbatar shi ya aiko ɗin saboda kamar da ya faɗa. Aka je aka ɗauko zare aka zo aka gwada, aka ware maqamu Ibrahim inda yake yanzu. An banta? To shi yasa ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi sallah daga maqamu Ibrahim. To mim ɗin nan ma'anar inda ne. To maqamu Ibrahim a ina za a riƙa ai sallar? In akan wannan nassin ne ko ina ma, gefensa dama, gefensa hagu, ko gabansa ko bayansa, duk dai wurinsa ne. To amma aikin manzon Allah shi ya nuna mana daidai inda ake nufin, shine bayan nasa, ba dama mu ba hagu mu ba gaban ba, da aikin sahabbai na manzon Allah. Da wannan aka samu cewa ga wurin. Kuma ya halatta kai sallah mubasharatan ga ka ga muqamin Ibrahim din, akai nisa da shi baya can ba ka ganin sa ma, duk bayansa ne, kuma ta yi. Kuma hukuncin wasu malamai sun ce hukuncin sallah bayan muqamin Ibrahim in an yi dawafi ya biyo bayan wani irin dawafin kai. Idan dawafin farilla kai, wannan sallar farilla ce. Idan dawafi na sunna kai, to nan ne kuma sai aka rabu rabo biyu, wasu suka ce duk da haka wajibi ne, wasu suka ce ba wajibi ba ne, shi ma dai sunna ne. Allahu a'lam. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila. Wato nan kuma akwai abin da ake cewa muwafaqatu Umar. Umar yayi daidai da wato wasu ayoyi na Alqur'ani tun kansu sauka, yayi tunanin abin, sai kuma Allah ya saukar da su yanda yayi tunanin su. Shi da kansa cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa na yi daidai da ayoyin Ubangiji na a wuri uku.
Amma ya faɗi uku ne sun fi haka. Ya ce maqama Ibrahim in ana ɗawafi sai in ce ya Rasulullahi law ittakhadta maqama Ibrahim musalla, da an riƙi maqama Ibrahim da ka riƙe shi wajen sallah, sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, daidai da wannan. Haka kuma lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi kishin na a tsakaninsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa samun jin daɗi. Umar ya zo yake da yarsa a gidan yake cewa wallahi ya kusata Allah ya ce ya sake kuma canja masa wasu, da yarsa fa a ciki. To ba ya fi san annabi akan ita ba? Ai wannan shine dalili. Kaga da ba yarsa sai ya ce shikenan mata ne ya kai a kore su, har da yarsa a ciki Hafsa. Sai ku Allah ya saukar da aya asa rabbuhu in tallaka kunna ayyubdilahu azwajan khairan min kunna. Ya kusata ubangijin manzan Allah in kuka ci gaba damun nan nasa ya ce a sake ku, kuma ya canja masa wanda suka fi ku muminai musulmai kanitai haka. To wannan kaga muwafaqat Umar ne. Haka nan kuma lokacin da ya ga mutane na shiga gidan manzan Allah kowa da kowa, kuma ga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta hidimar su, sai ya ce a ransa ya magana ce ya Rasulullahi wannan da a ce a dan dinga shiga hijabi, sai Allah ya saukar da ayoyin hijabi. To wada muwafaqat Umar sun kai 10 ko 20 da wani abu, wanda dukkaninsu magana yake yi sai aya ta sauka. A giya ma ai ya zo da wannan cewa giyan nan tana zuwa da fitina, ina ma dai sai aka saukar da haramci. To haka muwafaqatu sai haka usara Badar, lokacin da aka samu kama ribatattun Badar mutanen Makka Qurayshawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda ba a sakawa da annabi wahayi ya za a yi da su ba, sai annabi ya ce Umar da Abubakar da sahabbai suna wurin, ya kuke gani wannan a sa musu jizya su biya ko kuma a kashe su? Sai Abubakar ya ce to ya Rasulullahi ni in shawara ta ce a sa musu jizya mai zafi su biya, musulunci ya amfani da waɗannan kuɗaɗen saboda halin da ake ciki. Shikenan sai Umar ya ce ni kun gonta ne da a kashe su kawai, shine musulunci zai zama ya ɗaukaka da barazana. To manzo Allah ra'ufur rahim ne, kuma tunda da Allah ya ce ayi ɗaya daga ciki ai ba magana ayi shawara, Allah ya bawa manzon Allah yayyan da zai shawara. To amma duk da haka daga ƙarshe sai Allah ya saukar da aya cewa da kashe sun aka yi da yafi, sai aka bi shawara Abubakar, amma da shawara Umar aka yi da yafi. Allah ya saukar da aya haka. Haka ba lokacin da wani da wani ko bai Yahude ne suna rikici, sai suka ce to je wajen manzon Allah ya musu hukunci, da annabi yakan yi musu hukunci sai yarda da shi kuma. Sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗi hukuncin, suka faɗi ƙarar, annabi yayi hukuncin da ya dace da ƙariyar tasu. To bayan yayi hukuncin suka fito, sai shi suka ce kai gaskiya hukuncin nan su bai yi ba, amma su tafi wurin Umar ya je a canja musu hukunci kawai. Sai suka tafi wurin Umar suka sallama da shi, suka ce kaji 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 Umar ya ce to, ya ce to amma mun je wajen manzo Allah ya mulki ya aka yi to, ya ce eh mana hukunci kaza kaza, sai muka ga gaskiya wannan bai shi ya mana ba, shi sa muka zo muka ce kai mana hukunci. Ya ce to eh to zan yi hukunci ina zuwa. Sai shiga ya fito sun ko takobi, shi wanda ya ce bai yaddan ba yana zuwa fiw ya filla kansa. Shikenan yana gama wannan aka je aka ga manzon Allah gashi nan, ashe muminai ne ma, mumini ne shi wannan, mumini ne wanda Umar din ya kashe. Sai aka ce aka ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ce Umar zai kashe rai mumina kuwa? Ana cikin wannan sai ga Jibril da sako, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce a sani a faɗaki aji, wallahi ba su imani ba, muddin zaka yi hukunci su ce sun tayar da shi, ba mu'minan ba ne. Kaga ai an yi muwafaqa nan. To shine Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'a'is sujud. Allah ya ce muka umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, da me aka umarce su? Allah ya ce an tahira, sai an ta zo za ta yi ma bayani. Ta ce bi an tahira, cewa ku tsarkake baitiya ɗaki na. To da ɗakin Allah ba tsarkakakke ba ne, tsarkin kuma wanne ake nufi a yi? Tsarki na najasa ko kuma da najasa ce a wurin, ko kuma tsarki na ma'ana shine ya zama gunkuna da wasu abubuwa na wurin wanda ake shirka da su a tsarkake ɗakin Allah daga shi. To wasu suka ce i lalle da ɗin Tun wanjin kafirai masu bauta na shirka na mutanen Annabi Nuhu, wanda bayan ya bar ƙasa akwai ire-iren su waɗanda suke jingina 'yan abubuwansu a ɗaki ɗin na Allah. To don haka su ake nufi da ya gama wannan ginin cewa ya tsarkake ɗakin, ya tsarkake wurin daga waɗannan. Amma suka ce a ba komai a wurin dama can baya yarfau Ibrahim za mu ji ba yanzu shi ya ɗaga ɗakin Allah ma. To tsarkin da ake nufi dama a tsarkake yake. To dama an sha faɗa duk abin da yake haka yake kuma aka sake ba da umarni a kansa, ana nufin a bar shi haka. Ku ban min ɗaki na a tsarkake, a tsahira baitiya, ku bar ɗaki na a tsarkake yanda yake kamar haka, kar ku bari kenan wani abu ya zo ya same shi wanda ba mai tsarkin ba, shine tsahira ɗin kenan. Kuma kaga wannan tunda umarni na Alkur'ani da Allah yake ba mu hikaya, ai ana nufin mu mai aiki da shi. Idan su a lokacin ba a tsarkaken yake ba, ai annabi ya zo ya same shi a tsarkaken yake, annabi ba ya zo ya tada shi ba a tsarkaken ba, gunki 313 ne yake zai ga ɗakin Allah, ai ba tsarki a wurin. To Allah ya ce a tsarkake kenan, kamar umarni ne cewa duk inda aka tadda masallaci a tsarkake shi, kowa shi din ba ma. To wannan shine Allah ya ce tsahira bai ta ta'ifina, kama an tambayi Ubangiji to tsarkake shi da za a yi dan me? Dan yanzu aka ce an zo an share wuri, ai da wanda ake so ya zauna. Duk wurin da aka tanada aka gyara shi, ai akwai wanda aka gyarawa. To shi ɗakin Allah da aka ce a gyara shi, ya ta zama haka kawai, ko ana gyara shi dan sai Allah ya faɗi a tsarkake shi li ta'ifina, saboda masu dawafi, masu zuwa dawafi, wal akifina, da masu ibada daban ba ta dawafin ba, ba wannan ba, war ruk'is sujud, da masu ruku'u suna sujada, haka zaka basara. Saboda ai kaga ba adafi ba ne, ba war ruka'i was sujudi ba ne, abu ɗaya ne. Shi yasa a baya da yake da'ifina da akifina daban, sai aka sa wawi na adafi, li da'ifina da masu dawafi, wal akifina da masu wata ibada daban kuma ba dawafin ba, zikirin Allah, karatun Alqur'ani, salatin manzon Allah, duka ukufu ne wannan. To sai kuma ma sai aka ce warruka sujud, sai aka ware sallah daban, da ita ma ya kamata ta shiga cikin ukufu din, ita ma ibada ce ai, sai aka ware ta domin muhimmancin ta a wurin, domin sallah da za ka yi a wurin ba ka da inda za ka yi sallah ka samu lada da ya fi na wurin haka. To sai aka ce to yanzu in haka ne duk an ce a gyara ɗakin Allah dan masu ɗawafi, dan masu zikiri ko ƙur'ani ko makamantan haka, dan masu sallah. To a cikin waɗannan ibadu guda uku, in ka je ɗakin Allah wanne yafi? Wanne yafi za ka duƙufa a kai? Ɗawafin ko sallar ko nau'o'in ibadun, wanne yafi? To sai aka ce to a raba mana, kowanne yafi, yana da fifiko irin nasa, amma a raba. Kai da baka da irin ɗakin Allah a garinku, ko a ina kake ko baka da irinsa, sai ka je Makka. To in ka zo ɗawafi ya fi maka, kai ɗawafi ka ɗawafi, in za ka huta sai ka huta da wani nau'in na ibadar daban. An gane? Wannan kenan. Shi kuma wanda yake mazauni na Makka ba kullum yana Makkan, ɗakin Allah ya kamar gidansu ne, to ya ci gaba da ukufi, sallah ko nau'o'in wasu ibadun. An gane? To wannan shine. To sai aka raba haka, li ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. To wa idh qala Ibrahim, Allah ya ce ka ambata ya Rasulullahi lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa yake cewa me? Rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah sanya wannan gari amintacce. To ai kamar mun ji a baya an faɗi aminci ko, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan, nan kuma rabbi ja'al hadha baladan aminan, kamar dukkan aminci ne. A amincin wancan daban, wannan amincin daban. Nan Annabi Ibrahim yana maganar shi can Allah ne yake magana, ba Annabi Ibrahim ba ne. Iz ja'alna al-baita, muka sanya ɗakin Allah me muka sanya shi masabatan linnasi, muka sanya shi amintacce. Kaga Allah ne yake magana. Nan kuma addu'a Annabi Ibrahim yake yi, Allah sanya wannan ɗakin naka hadha baladan amina. Ka duba tanwinin ka gani, nan zaka san akwai bambanci. Rabbi ja'al hadha mafa'uli na ɗaya na ja'ala, baladan mafa'uli na biyu, aminan sifarsa. An gane? Kenan Allah sanya baladan a sannan bai zama gari ba garin. In ba gari ba ne mai da shi gari nan.
Kakkamanta a can wani wuri Allah cewa inni, Allah yana cewa Annabi Ibrahim ya ce inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Wuri ne ba shuka ba komai ba kowa ma. To Allah sanya shi ya zama gari kamar baladan din kenan. Sanya shi kuma in ka sa ya zama gari ya zama aminan amintacce. To Annabi Ibrahim sai hango ana samun abinci ba abinci ciki ba komai. To sai ya ce warzuq ahlahu min samarati. Allah nan wurin gashi wuri ne wanda ba shi da abin yabanya, ba shi da abin da za a nutsu da shi. To aminci ai baya iya yiwuwa ga mutanen da suke zaune a wuri ba su da abin da za su ci. To Allah sanya shi ka azurta waɗanda suke ma'abota wannan wuri, in ka mai da shi gari ka azurta shi da mai minat samarati, da ƴaƴan dangogin ƴaƴan itatuwa. To sai ya zama Allah ya hukunta Makka yanayin ƙasarta da ya halicce ta ba yanayi inda za ta fidda tsirrai ba ne ba, kuma ga annabin Allah ya ce ai haka. To sai Allah aka ce bai canja sunnarsa na yadda ya yi ƙasar ba, amma kuma bai ƙi karɓi addu'a Annabi Ibrahim ba. Shi ne a kamar yadda mai tafsiri nan ma ya kawo, sai Allah ya sa Jibril ya je akwai wani wuri a Falasɗin, wuri mani'imci ne, sai aka je aka yanko wannan ƙasar, aka ɗauko ta yadda take lafiya lau, sai aka kawo ta ɗa'ifa, sai aka shimfiɗa ta ana. Ita kuma can dama wuri ne mai mabambantar kayan noma a can Falasɗin ɗin. In ka shiga ɗa'ifa kama a Falasɗin kake wajen ɓangaren kayan noma yanzu. Wannan kenan. Sannan ai ca yi azurta ta da ƴaƴan itatuwa da kaza da kaza, ba ca yi a azurta ta da ƙasar da za ta tsiro da ƴaƴan itatuwa ba. To shikenan, ai ko daga ina ma a kawo su, tujuba ilayhi samaratu kulli shay. Haka Allah ya ce a kawo kowane irin nau'in abin kayan gona a garinku. Wani lokaci a ƙasar ku ce ake noma abin, amma wala ko ganinsa ba za ka yi ba, sai ka gan shi a Maka. An kai shi can, addu'a Annabi Ibrahim ta kirawo shi. Saboda haka gashi kaga yanzu gashi mu garin nan ba garin noma ba ne ba, ai nan garin noma ne, duk abin da aka shuka ya fito, ga kurmi ga ina ne duka. Amma yanzu in ka je maka wani abin an bai sai ka ce me wannan, wani tsiran wani kayan marmarin in ka gan shi sai ka tambayi ya sunansa, baka san shi ba, kuma me wannan baka da shi, duk da kana da ƙasar nomar. Saboda addu'a Annabi Ibrahim ta sa an kai shi can daga inda duk aka yi shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ba Allah ya ce a azurta mutan garin ba, wa zuqa ahlahu. Sai Allah ya ce amma ahlahu man amana, Allah wanda nake nufi ka azurta na wannan gari sai wanda ya imani billahi da Allah, sai wanda ya imani da ranar lahira, shi zaka azurta. To kun ga haka ake so mutum ya ɗauki samfur. Kar ku manta a baya ɗin nan muka ji Annabi Ibrahim Allah ya ce na zaɓe ka ka zama shugaba, sai ce Allah hadda shugaba hadda ‘ya'yana. Allah ya ce a ba zan azurta zalimai ba daga cikin ‘ya'yanka, su ba zan ba su ba. To Annabi Ibrahim ya ji wancan abin da aka yi a nan, sai ya ladabi, sai tun a nan ma shi sai ce to Allah wanda za ka azurta fa muminai ɗin, ba sai an sake gaya masa cewa ban da kafirai ba. To nan kuma sai Allah ya zo masa da akasi kuma. Nan kuma sai Allah ya ce wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. Ba nan kai ka ce mu'mine kawai ba, a ce a annabin Allah ai kafirin ma nawa ne. A nan arziki na ɓangaren wancan shugabanci da nace ba zan bawa azzalimai kafirai ba, shugabanci ne na addini, wannan lalle ba mai shi sai shugaba wanda zai zama halifa ta a bayan ƙasa, sai na gari sai nawa. Amma shi arziki in dai na duniya ne, a kafirin ma nawa ne, tunda Allah ya gayyato shi ya zo ya rayuwa, dan haka ba zai hana shi arziki ba. Yace wa man kafara, ai wanda ya kafirta ma shi ma fa ummati uku, zan daɗaɗɗar da shi, zan jiyar da shi daɗi ƙalilan kaɗan. To wannan ƙalilan ɗin tana nufin cewa idan kafiri ne in ya zo duniya, misali idan zai shekara 50 ko 60, sai ɗan ji daɗi na shekara 5, shi ne kaɗan a cikin shekarunsa. Ko haka Allah yake nufi ko ba haka ba? Ba haka ake nufi ba. Ana nufin za a ji yadda kafiri ma daɗi a duniya kaɗan. To ka ƙaddara ya shekara 100 ko 150 zai iya yi, to kuma dukkanta a cikin jin daɗi ya yi ta. To wannan ƙalilan ɗin tana nan.
An jiyar da shi daɗin amma kalilan kaɗan dangane da jin daɗin lahira inda shi ya samu, ai ɗan kaɗan ne. Da haka ummatuhu qalilan thumma qarruhu ila azabin nar, sannan in buƙatar da shi, wato in tilasta shi zuwa shiga wuta. A duniya Allah yana ba ɗan adam zaɓi. Yanzu nan in aka ce gashi da zafi ko kuma ga wajen halaka, ga wurin kaucewa, ba sai kauce ba? Za ka kai kanka wurin halaka ne ko inda za ka sha wuya? Allah ya ba mu zaɓi. A lahira fa inda za ka sha wuyan ne nan kuma nan za ka. Shi sa Allah ya kawo da aztarruhu, dole ne in tilasta shi zuwa azabin nari, yana kallo amma sai ya shiga, ba zaɓi. Allah kiyashe mu. Allah ya ce wa bisal masir, lalle makoma ta mugunta.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il. Nan kuma Allah ya yanko mana dai muna dai nan cikin dai gewayen ɗakin Allah a Makka har yanzu. Wannan aya ita tana so ta nuna mana ya yanayin ginin Ka'aba yanda ya kasance. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ga yawa al'umma ka ya Rasulullah, me zaka gaya musu? Iz yarfa'u Ibrahim alqawaida, lokacin da Annabi Ibrahim ya daga shika-shikai ginshiki na wannan ɗaki, ɗakin Allah. To yanzu Annabi Ibrahim shine ya gina Ka'aba? Ya fara gina Ka'aba? A'a. In aka ce ba shine ya fara ba, me hujjarka? Sai ka ce Allah ta yi iz yarfa'u Ibrahim alqawaida, ya daga, wato ya dora gininsa kan ginshikin Ka'aba. Akwai ginshikin kenan, akwai. Kuma kaga ai a can ma lokacin da ayar da na ja ɗazu da Annabi Ibrahim lokacin da ya zo kafin ma bai gina Ka'aba ba, caye inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zarin inda man, inda maza, inda baitikal Muharram. Ashe da ɗakin Allah a lokacin ba shi ya gina shi ba. To shi yasa malamai suka yi maganganu da yawa akan to waye fara gina Ka'aba. An ce a bisa zance na tafsirai da tarihohi duka sun haɗu wanda za su iya baka, ko baka ga hadisi ba dai sai ka faɗi wannan, dan akwai abin da in ka gan shi wato ga hadisai ba su zo da shi ba, amma an zo da shi a tarihi, kuma a tarihin ma ka duba ka ga ba ingantattu mutane ko kuma mutane sanannu mashahurai a tarihin su suka kawo ba, ko ka gani sai ka ki faɗa saboda kawai wata hargido ne. Amma in ka ga gashi a tarihin nan duk wani wanda ake izina da shi a littafin tarihinsa ya kawo wannan abu, to wannan lalle zai zama abin izina, ba za a jefar da shi gaba ɗaya ba lalle kan, ko da baka ga hadisi ba kuwa. To malamai suna cewa Ka'aba an rushe, an gina, an gina, an rushe har sau 10. Yanzu ginin na 10 ne wannan ya tsaya. To farkon ginin ta mala'iku ne suka fara gina ta, mala'iku ne suka fara gina ta. To wannan ku ita hujjar ta fi ƙarfi akan kowace irin ta wajen farkon ginin Ka'aba, domin Allah yana cewa inna awwala baitin, sai aka ce wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Farkon ɗakin da aka aje dan mutane su yi bauta shine wanda yake a Makka. To waye ya aje ɗakin kenan, kuma waye farkon mutum? Annabi Adamu da zuri'arsa. To aka aje musu kenan, ashe ba su suka yi ba, kaga mala'iku ne suka kenan, su ma sun tadda ɗaki kenan, Annabi Adamu kansa. So sai wasu ke cewa to bayan wannan Annabi Adamu kuma a lokacinsa kafin ƙarshen rayuwarsa an samu iska da ruwa ta taɓa ɗakin, shi ma ya sake jaddada ginin Ka'aba. Kaji gini na biyu kenan. Sannan bayan Annabi Ibrahim shine ya zo, shine ya wannan, shine magini na uku kenan. Sai Amalika suka zo, sai Jurhum, sai Usayyu, sai Qurayshawa. A Qurayshawan a nan kuma Abdullahi ibn Zubair, bayan su Qurayshawa sun yi nasu ginin, wanda tun a nan aka fara rage Ka'aba din. Domin a lokacin Ka'aba tafi ba haka take yanzu yanda Annabi Ibrahim ya gina ta ba, yanda take yanzu ba haka Annabi Ibrahim ya gina ta ba. Ta samu raguwa ne lokacin da Qurayshawa suka zo bayan ruwa yayi ɓanna ya cire wani kashi 2 bisa ukunta, suka zo za a sake gyara ta. To sai suka ce gaskiya ɗaki ne na Allah wannan mai alfarma, ba za mu sa kwabo ko sisi wanda ba mu sanya aka yi ka samo shi ba.
To nan fa kuɗin suka yi kaɗan, gashi babu kuɗi. To sai aka samu taimako da agajin abin da ba zai iya gina ta yadda take ba. To sai aka rage wasu ɓangare. Yanzu nan Hijir Ismail da aka ɗan gewaye ɗin nan, shi yasa ba a shiga ta ciki wani ɗan farin farfarin nan ba a shiga ta ciki a dawafi tsakaninsa da ɗakin Allah, dan shi ma cikin ɗakin Allah yake, sai dai ka zagaya ta bayansa, shine ka zagaya ɗakin, amma in ka shiga ciki ka shiga ta cikin ɗakin ka wuce. Shi yasa wanda Allah bai bashi iko ya shiga Ka'aba ba, ana cewa za a buɗe Ka'aba a shiga irin ai ta rugurugu, ƙyale su, shiga Hijiri Ismail kai sallarka cikin Ka'aba kai da haka. To wannan shi ne. To sai suka gina shi, tsawon bai kai ba, girman bai kai ba, amma fa ɓangaren inda Hajar al-Aswad yake ba a taɓa shi ba, har yanzu ginin Annabi Ibrahim ne, har yanzu shi wannan sai dai kwakwari, amma ba a rusa shi ba. Shi ɓangaren abin da yake kusa da shi ma, shi ma Rukunul Yamani an ce ba a taɓa shi ba. To wannan haka yake. To bayan an wannan Quraysha sun yi wannan, daga baya sai Abdullahi ibn Zubair, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaura, sai ya ji hadisi daga Aisha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan mutanenki sababbin shigowa musulunci ba ne da na rushe Ka'aba na tsayar da ita yadda annabin Allah Annabi Ibrahim ya gina ta, amma kar a zo a ringa cewa Muhammad ya rusa Ka'aba kaza kaza, sai ya bar shi haka. To wannan haka akai. To da Abdullahi ibn Zubair ya ji wannan sai ya ce ni ko sai na mai rushe Ka'aba na mai da ita ala qawaid Ibrahima kamar yadda annabi ya nemi yayi. Sai rusa din sai mai da ita kuma haka din. To ana nan ana nan ana nan, an san cewa lokacin Malik ibn Marwan ya turo Hajjaj a Saqafi, ya zo ya rusa, ya kashe Abdullahi ibn Zubair kuma ya rusa Ka'aba. To amma ba ya rusa Ka'aba da nufin rusawa ba ne, ana ta jeho majaujawa ne saboda shi yana cikin wurin shi Abdullahi ibn Zubair. Daga nan ne aka samu Ka'aba ta tabu. To shikenan da aka yi haka sai aka ce to za a zo a sake ginawa. Sai shi sarki ya ce to shikenan ya gina, amma in ya tashi gina ya mai da ita yadda annabi ya batta, kuma ba akan qawaid Ibrahim, a mai da ita yadda annabi ya tafi ya batta. To sai aka sake rage ta kenan, an gane, sai ta zama haka. To lokacin Abu Ja'far al-Mansur shi ma sai ya ce to zan mai da ita yadda Annabi Ibrahim ya yi, amma sai shawara da Imam Malik, ya ce ya gani, sai ya ce kakkai, idan kai haka za a mai da ɗakin Allah wurin wasan sarakuna, wani ya zo ya ce shi kuma ya annabi ya zo ya batta abu kuma za a ce to sai kowa ya ta gina aina rusa a batta haka, shi sa aka batta haka. To da haka wannan shine ɗakin Allah ya zama haka yanda yake, kuma duk abin da aka yi din da sanin Allah shi ma, karka ce kuma an yi abubuwa ba daidai ba, duk abin da aka yi din Allah ne ya bari a yi, da ya ki bari Abraha ta ya rushe, baka ga bai so ba, ba ya bar Abraha ta ya rushe ne, to wannan din ya so ya bari haka ne kawai. Haka ɗakin Allah yana nan ɗakin Allah da kwarjininsa da komai nasa da abin da ake faɗa har yanzu, kuma alhamdulillah muna kallon sa haka, alƙiblan mu ce, kuma wuri ne wanda ba mu da kamar sa. Ko da yake kai maganganun malamai da cewa da Makka da Madina wace tafi, da Makka wadda Makka ta haɗu a ce ɗakin Allah daga Arfa nan ga abubuwa nan daban-daban ga masallacin shi kansa, to da ita da Madina wanne yafi? To mutane suna ta wannan maganganun haka, wataƙila kai ta ganin su a abun nan, amma gaskiyar magana shine dan waɗansu da yawa jumhur sun rinjayar da cewa Makka ce tafi. Suka zo da hujjoji cewa na farko dai gashi yanda Allah ya faɗa cewa ɗakin sannan mai alfarma gashi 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 abubuwa daban-daban, sannan kuma gashi alƙibla ce ta musulmi gaba ɗaya, duk inda kake nan zaka kalla. Sannan ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sallah a masallacin harami na Makka shi yafi sallah a kowane masallaci da za a yi da fifiko kamar abu na 100,000. In kai sallah raka'a biyu a masallacin harami kamar kai sallah 100,000 a wani masallaci ba shi ba. To amma an kai sallah a masallacin Madina kamar kai sallah raka'a 1000 a kowane masallaci ba na Madina ba kuma. To kaga a nan ai kaga a gashi fifiko a fili. Gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani wuri da a cikin kasuwar Makka, ya kalli Makka ya ce wallahi Ke ce mafi soyuwar gari a wurina, ba dan mutane na sun fidda ni ba, kuma ke ce mafi soyuwar garuruka a wurin Allah. Ka ji wannan hujja? Sannan ka kafa hujjar cewa a ina ne shi ainihin manzon Allah ya sauka a duniya gaba ɗaya? Makka ne. To waɗannan su suka ba da dalilan cewa Makka tafi. Wasu ka ce ai Madina tafi, tunda ga abubuwa daban-daban waɗanda suke za a iya kalla shi ma, domin manzon Allah yana cewa Madina ta fiye musu, wato musulmi da sun sani. To amma in ka dawo baya sai ka ga duk maganar da ake yi magana ɗaya ake. Akwai tambayar da idan kai wa wani wanda ya ce Makkan nan tafi, ba zai iya cewa Makkan tafi ba shi da kansa. Saboda me? Saboda idan za a ce da kaza da kaza wanne yafi, sai an duba fuskoki na kaza ɗin ko fuskokin fiyayyar, sannan a gwama a haɗa. Amma in ba a duba fuskokin fiyayya ba, inda fuskoki da yawa ba a irin wannan jam'u. Yanzu na ce da kai da gidan nan wanne yafi? Me za a ce? In na ce yanzu da Kano da Abuja wanne yafi? Sai ka ce me? Abuja? To kaga sai an duba fuska. Idan aka duba gine-gine da tsari da titina da komai, sai a ce Abuja tafi. In ka dubi mutan da suke cikin Kano kuma da mutan da suke cikin Abuja ba. An fahimta? To duba ake yi ba, amma da farko da nace Kano da Kaduna, kamar ce to Makka da Madina din, kamar haka na faɗa. To amma a tsaya a duba ta fuska ake gani, ta fuskar sallah lallai Makka tafi, ta fuskar kaza da kaza duk wannan Makka tafi, wannan haka. Amma ta fuskar mutanen garin Makka da mutanen garin Madina, tsabarsu mutan Madina sun fi. Domin manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi cewa kowane gari mun ci shi da takobi, amma Madina da la ilaha illallah muka buɗe ta. An ji wannan? Kaga fuskar jama'a kenan. Sannan fuskar a yanzu maganar da ake yi ɗin nan, girman ɗakin Allah Ka'aba, girman ɗakin Allah Maqamu Ibrahim, girman ɗakin Allah Safa da Marwa, girman ɗakin Allah Arfa, makamantan waɗannan duka gaba ɗaya. Amma girman Madina manzan Allah. Manzan Allah yana zaune a wurin. Yanzu za ka haɗa wurin da annabi yake a kwance da wurin da yake a zaune da ko'ina da al'arshi da kursiyu da baitul ma'amuri, duk ba su kai inda manzan Allah yake ba, sallallahu alaihi wasallama. Da haka kaga an tashi haɗawa ka ce maka tafi, zan sallama maka wurin masallaci, wurin wannan, wurin wannan. In ka ce mutan gari kuma har yanzu na tabbatar da waɗanda suka je Makka suka je Madina cewa mutan Makka da mutan Madina har yanzu wannan fifikon yana nan. Nutsuwa da kyakkyawan mu'amala da zaka samu a Madina ba za ka same ta a Makka ba. To ba su suka koro annabi ba daga Makka? Ha? Waɗannan kuma suka ce zo? To wannan shine. To da haka in an tashi haɗa fifiko, shi wanda ya ce makan tafi sai ka ce masa yanzu da inda manzan Allah yake a nan a wurin da a Makka akwai wani wuri da ya fi wannan, zai ce duk duniya babu. Oho. To saboda haka in an tashi kullum ba wai akan wannan ba ƴan uwa. Shi sa kullum wasu mutane wato wani lokaci suke ta mutane suna rajaman bilgaibi su sha wahala. Yanzu ni in zan yi littafi ba zan yi wani littafi akan Makka da Madina wannan yafi ba, ba zan yi wannan ba. Saboda sai dai kawai in zaka ce ina wane da wane wane yafi. Yanzu aka ce da mumini da kafiri wanne yafi, zati ne wani a zati da zati kenan ake magana. An gane? To amma in aka ce abu kaza mai sifofi da yawa, to kar a ce wanne yafi, sai an fitar da sifofin. Sai a ɗauko sifa ɗaya sai a ga wannan yana da sifa 10, wannan bai da kowace sai ɗaya. Ɗaya kuma amma ta fi 10 can. To kaga ai fifiko akwai bambanci shine. To Allah ya ce wa tahhir baiti lit ta'ifina wal akifina wa idha Ibrahim al qawaid min al bait wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il suke daga harshashi na ginin ɗakin Ka'aba, suna yi suna wannan addu'a, rabbana taqabbal minna, Allah karɓi wannan aiki daga wurinmu. Ka duba ka ga ma siyakin da aka kawo abu, ba ce aka izra fa'a Ibrahimul qawaida ba, iz yarfa'u Ibrahimul qawaida, aka kawo shi da siga ta mudari'i saboda ana so ka hango kamar har yanzu Annabi Ibrahim din yana aikin, yana yin wannan addu'ar, kai tasawurin haka, shi sa aka kawo shi da mudari'i.
Wanda yake fa'idantar da yanzu da kuma gaba. To suna wannan aiki suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓi wannan aiki daga wurinmu, innaka antas samiul alim, hakika Ubangiji kai ne sarki wanda yake jin bayansa, addu'an nan tamu da muke kana ji Allah, kuma al'alimu kai ne masani da aikinmu, ka san dan kai muke yi. To
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Annabi Ibrahim bai bar addu'a ba, amma yanzu kafin mu je addu'a Annabi Ibrahim, ina yi mantawa da ba dan wani abu ma sai ce dan dinga tuna mun, saboda idan muna ta karatu haka a wannan tsarin karatun namu da muka ɗauko, muna son ya zama muna da izina a cikin duk wasu ayoyi da muka yi wadda za mu buga ta a kanmu. Yanzu wannan ayoyin da muka karanta, menene abin da muka samu a cikinsu? Mun ji Annabi Ibrahim yana cewa Ubangiji Allah ya karɓi aikinsa, yana ɗaga ginin Ka'aba, yana addu'ar Allah ya karɓi aiki. Mun ji Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi ya zama ya gina Ka'aba, ya tsarkake ta daga dukkanin abin da bai dace da ita ba, kuma ya zama abin da za a yi a cikinta shine ɗawafi da sallah da ainihin zikiri ko makamantansu. To a nan gaskiya abin da za mu ɗago mu kalla shine, ba za mu kalli kawai fassarar da muka yi wa ayar ita kenan ba, ta tsaya garin Makka, don watakila hankali sai ya tsaya a nan wurin, amma ba haka ba ne. Na farko dai masallaci Allah ya faɗi in dai nasa ne ga abin da yake so a yi, ga dan abin da za a shiga a yi shi. Ɗawafi wannan sai Makka, in ka je Makka to baka da abin yi, ya kamata kakka tambayi wani cewa wai in na je Makka me zan yi. In za ka tambaya ma to sai dai a cikin ukufi ɗin. Amma in ka je Maka, Allah ya ce ɗakinsa Annabi Ibrahim ya kyautata shi dan a zo a yi ɗawafi, to kaga ɗawafi za ka yi, dan a zo a yi sallah, to kai ta sallah, dan a yi nau'o'i na ibada, karatun Alƙur'ani, zikirin Allah da makamantan waɗannan. To waɗannan aiki dan su za a yi shiga masallaci. To masallaci in ba na Makka ba ne fa, in ba na Makka ba ne ba, in ka shiga masallaci sai abin nan guda biyu, ko dai sallah idan lokacinta ne, in ba sallah ba zauna ka karatu Alkur'ani kai kaza. Allah ya ce a hirbaita lisa'ihina dan aje siyaha ko lil mutakallimina wanda zo su hira. Allah bai ce a tsarkake ɗakin Allah da wannan ba. An ji wannan. Abu na biyu, tunda Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya tsarkake ɗakinsa, to dukkanin masallaci Allah ya ce ɗakinsa ne. A unguwarku yake, a gidanku ma yake, in dai kun ce wannan kun fitar sunansa masallaci, to sunansa ya koma ɗakin Allah, ba naku ba ne. To in ku ba naku ba ne, Allah ya faɗi abin da za a yi masa a ciki. Kar ku ce za ku yi abin da kuka ga dama. A ai ibada a ciki shine abin da aka tsarkake masallaci. Kuma sannan kar a bar shi kaca-kaca, a shiga ɗakin ka a ga kamar a ci abinci a ƙasa saboda tsafta, amma a zo masallacinka ka bari kadangaru su kashi gizo-gizo da komai, kai ba za ka iya kwanciya a wurin ba, amma ɗakinka babu waɗannan. A'a, Allah ya ce a tsarkake shi. Wannan shi za mu samu a wannan ayar. Ka ko da kamar ba hango waɗannan ba ko? Shi yasa tsayuwar wannan tana da kyau. An fahimta ko? To waɗannan su ne abin da za mu kalla. Sannan kuma za mu kalli cewa lallai Ubangiji kar ka kalli kafiri yana da wani arziki ko yana da wani abu, ka imaninka ya rawa, ku tafi neman abu, kai ka shiga ɗaki ka kulle, kai addu'a, kai addu'a, har ka ce ma waɗansu su taya ka da addu'a da Allah, muna nema da ni da John muna neman wani aiki. Shi kuma kana kallon John zai shiga mahai da ya fi tsarinsa a tsaye sannan ya shiga, kuma yana shiga a ce tanda John ne ya ci. Kakkai rawa. Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, yanzu muna ji cewa mumini za a ba arziki, ya ce a'a, kafirin ma ni ma shi zan ba.
Saboda arziki na Allah ne a wannan wurin, Allah zai iya ba kafirin zai baka. In kai addu'a ya hana ka, sai dai kai tunda mumini ne ka ce to Allah ya hango wani abin da ya fi alheri gare ni ba wannan ba, kakka ɓata rai. Amma kakka ce za ka yi wani abu ko ka ji ba daɗi. To wannan shi ne. To
ربنا وجعلنا مسلمين.
Rabbana waj'alna muslimaini laka. Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a cewa Allah ka sanya mu ni da ɗana Annabi Ismail mu zama musulmai laka, musulmai gare ka. To Annabi Ibrahim wani irin musulunci yake nufi wanda har yake magana da Allah kuma ya ce Allah ya sanya shi ya zama musulmi? To lalle a nan kai ya kamata ka dawo ka kalli cewa musulunci kalma ce tana da irin ma'anar da ka sani da wadda baka sani ba. In an ce wane ya musulunta, to abin da zai baka cewa wane kafiri ne da yanzu ya zo ya sallama wa Allah, ya yarda da Allah, shine ya musulunta. To idan Annabi Ibrahim kuma aka ce ya musulunta fa, to sai kai ka san ba wancan musuluncin ba ne. To nan shi Annabi Ibrahim har roƙon Allah yake ya sanya su shi da annabin Allah Annabi Isma'ila su zama musulmai ga Allah. To ashe kalmar musulunci faɗinta yayi yawa, tana da waccan ma'anar da ka sani. To bayan ita kuma akwai wata ma'anar tsawo ne da ita, kamar a ce sunan wato Dawanau sunanta Kano, amma kuma sunanta Dawanau kuma. Don haka musulunci daga kafirci sunansa Kano, sunansa musulunci, amma in an shigo kuma Kano na da faɗi, to musuluncin ma na da faɗi. A nan musuluncin da Annabi Ibrahim yake nufi shi da ɗansa, wato musulunci ma'anarsa ta luga shi ne miƙa wa Allah wuya. To Allah ka sanya mu musulmai ne laka, masu miƙa maka wuya cutar ba juyawa waninka. Haka wannan ai da wannan abu ne muhimmi wanda ba kowane musulmin ba ne yake kan wannan, shi yasa suke nema a tabbatar da su akan wannan. Kaga wannan yanzu musulmi Allah ya taimake shi baya waige waige, ai ba dama Allah kada yake kallo. Subhanallahi, wannan matsayi ne babba. To Annabi Ibrahim shine yake koya mana kullum mu nemi Allah ya sa mu tabbata musulmi a wurin Allah masu ƙara miƙa wuya. Sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyatina, ya Ubangiji ba mu kaɗai ba, ni da ɗana har da zuriyanmu. Kaga nan ma dai Annabi Ibrahim yana ta sake tarkato mu dai a ciki. Ummatan muslimatan laka, mu zama jama'a masu sallama maka kai kaɗai kawai. To a nan ma kaga Annabi Ibrahim sai ya ce wa min zurriyatina, da wasu daga jama'anmu, bai faɗi duka ɗin ba kamar irin yadda ya faɗa ba. Allah ce la yanalu ahdiyaz zalimin a wancan. To wannan yasa shi ma nan bai sake cewa da zuri'ata, bai ce daga wasu daga zuri'ata. Wa arina manasikana, kuma ya Ubangiji arina manasikana, ka nuna mana, ka sanar da mu, ka bassarar da mu wurin ayyukanmu, inda za mu yi ayyukanka na ibada, wata irin ibada kake so ko mu ƙara yi bayan ginin, kamar haka ya ce. Wa tub alaina, Allah kuma ka karɓi tubanmu, innaka antat tawwabur rahim, kai Ubangiji kai ne sarki at-tawwabu, mai karɓa tuba yau, gobe a sake komawa ya karɓa, jibi a sake zunubin dai ya karɓa, kuma arrahimu mai jin kan bayi, baka bari bayan ka su faɗi inda ba sai dai ba su nufo ka ba. To wannan shine. To yanzu wannan ayar ita kai malamin nan mai ka samu a cikin ayar nan? Akwai abubuwa guda huɗu da wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta kunsa. Abu na farko ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka. To wannan kar ka sake kai musulmi, dama manzon Allah ya ga mana a hadisi, kullum manzon Allah ya sujada yana cewa Allah tabbatar da ni kan addininka, annabi da kansa. Kaji kuma annabi addu'a Annabi Ibrahim kenan. To ka samu addu'a kai ma. Duk sanda kai sujada ka ce Allah ka sanya ni in tabbata musulmi gare ka har in ganka. Wannan a riƙe wannan. Sai ya ce kuma wa min zurriyatina, Allah hadda zuriyarmu. To kun ga wannan shi ma yanzu mutan da ba su rabkana da wannan ba, musulmi da malamai na da, amma mu yanzu mun rabkana da wannan. Yanzu dan Allah yanda kake addu'a Allah ya baka kuɗi, haka kake addu'ar Allah ya kyautata bayanka?
Eh, to shi ne gaskiyar magana. Ka dukuba dare nafila kake, amma Allah ta kake, Allah baya dan ɗanka ɗaya ko biyu ko uku, Allah kakka tozarta bayana, Allah ka azuta su da kai ta addu'a. Kana yin wannan? To kaji abin da Annabi Ibrahim ya koya maka. Ba ka ce a baka ba, ka ce a ba zuriyarka. Allah ya gyara maka zuriya. Kuma in ka tashi addu'ar gyaran zuriyar, ummatan musliman tarbiya ce, ba ta yi Allah ka sa zuri'a ta su zama masu mulki ko masu kuɗi ko masu homa ko a'a, su zama masu sallama maka. Addu'a kenan. Shi ma karka ce kuma Allah karba, Allah kar ka talautar da bayana. Wani talautarwa? Ka ce kada Allah ya mai da al'umma bayanka koma baya a addini. Wannan shine babban addu'a ka ga bayanka. In ka samu wannan ka gama komai. In kuma ba a samu wannan ba, komai kai musu addu'ar ba wannan ba suka samu, ba su samu komai ba. Ina tuna hikaya ta kissar Umar dan Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz kafin a naɗa shi mulki ma ai shi ɗan gidan ɗan gata ne, ga kwalliya ga kaya yana da su, saboda yana da sana'a mai ƙarfi, kuma yana son abubuwa waɗanda yake duk abin da bai da shi in ya ga dama zai yi a halalinsa. Don an ce mawankin da yake masa wanki, mutane sukan nemi wannan mawankin su ba shi kuɗi, su ƙara kuɗi don Allah in an zo wanki a haɗa musu da rigar Umar ɗan Abdulaziz, a haɗa a cuɗa a wanka, saboda ba za ta daina ƙanshi ba ita ma, saboda ƙanshin ƙarfin ƙanshin turaren rigarsa. In aka haɗa da taka a wanki, kai ma taka shi kenan ka ta samu turare. Ai kaga ku kwalliya da abu yayi. Lokacin da ya zama amirul mu'minin ana ce masa khamisul khulafa, shine na biyar halifofi na manzan Allah. In ka ɗauko Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai ka ce Umar ɗan Abdul Aziz, sai ka tsallake duk wasu ba shi ba. Haka suke yi faɗa. To haka lokacin da ya hau kan wannan, yana kan abubuwa na mulki, kun san abin da ya yi na adalci, duk jin daɗi ya jingine shi, ya shiga cikin suluki da kora mutane zuwa ga Allah kawai. To ana nan ana nan sai wasu suke ce masa, amma Umar gaskiya abin da kake yi ɗin nan, ni muna ganin ka ɗan samu wani abu ka tanada wa 'ya'yanka saboda gaba da halin rasuwa in an rasu, kuma tun da wannan lamari ba matabbaci ba ne. Sai musu dariya, sai ce to ‘ya'yana dai ni abin da na sani ba za su wuce ɗayan biyu ba, ɗayan hali guda biyu ba, ko dai ya zama su zama nagari, to in sun zama nagari Allahu ya tawalla salihin, Allah ne majibincin din nagari, ba abin da za ka yi masa Allahnsa sai zai masa. In kuma suka zama ba nagari ba, to ba zan taimaki waɗanda ba nagari ba. Wanne za a kenan? To ƴaƴanka kai ma ai dole haka ne, ko dai kai ƙoƙarin tara musu dukiya ko wani abu makamantan irin wannan ba nagari ba ne, su ƙara ma nauyi, su jawo kansu ƙarin halaka. In kuma nagari ne, ba su Allahnsu ya ishe su. To wannan shine, to ashe kai musu addu'a din su zama nagari, kai ta addu'a. To abin da yasa nace mu muna da sakaci a yanzu, a baya iyaye da kakanninmu wallahi abin da suke kenan, in sun an yi bakon malami ma da ake masa zaton mutumin kirki na gari, su kawo masa riguna da gashi da Allah aiwa bayan mu addu'a da Allah ba a san wannan ba. Duk ga su Malam Aminu na aidin da su mutanen jiya su Malam Sani duk sun san haka, su Alai Sabi, duk addu'a ce take Allah ya karɓa, duk ma muke ganin mu haka dan ma ta iyaye da kakanni din. To amma mu fa muna yayin namu mu dage haka. Ai kaga to sai abi da kyau, kaga abu addu'a Annabi Ibrahim wannan ta koya mana wannan. Eh, kuma ya ce wa tub alaina, annabin Allah ne, wani zunubi yayi annabin Allah? Yace Allah ka karɓi tuban mu. Wannan wasu suke riƙewa cewa kamar to ai annabawa kenan suna zunubi, shi yasa gashi suna tuba. To wannan wanda yake irin wannan magana bai bi dukka da kyau a luga da kuma irin manufofi na Alkur'ani da ya zo da su na ɓangaren tuba ba. Shin shi tuba sai da zunubi ake yin sa? Tuba sai da zunubi? To wanda ya fahimci haka bai fahimci daidai ba. Shi tuba ai a kalmarsa komawa kenan, komawa zuwa ga Allah ai ba sai ka da zunubi ba.
Kowane lokaci bawa na Allah so ake ma ya zama ya koma ga Allah ɗin. Don haka idan mutum ya ta istighfari ba shi da zunubi, to ibada yake yi, ya zama istighfarinsa ibada, yanda zikiri yake haka istighfari yake. Idan kuma da zunubin, shikenan, kuma a kwashe zunubin, shikenan. To su istighfari na annabawa irin wannan suna yin sa ne dan neman ibada da kusanci ga Allah, ba dan zunubi ba. In zaka ce nan zunubi ya, sai ka gaya min zunubin da ya, tunda Allah ya faɗa ne a nan. Kawai jin ji muka an ce kawai tuba alaina, gama ma ginin ma ya gama abin da Allah ya ce yayi, sannan ya ce masa Allah tuba alaina. To wannan kun ji wannan. Abu na huɗu, Allah ya ce arina manasikana, cai ka nuna mana wuraren da za mu bauta Allah. To haka ake son musulmi, yan uwa, ya zama cewa duk sanda ka gama wata ibada, ba gama ɗakin Allah ya ba, sai ce Allah saura kuma me Allah, sai me kake so kuma a yi, a nuna mana wani abin da za mu yi na bauta. To haka ake son bawa ya zama kai ya kosa da bauta Allah, yayi bauta Allah yana mai shauki da bege, na gama wannan kuma saura me, ka dinga tunani, tunda zuba magana zaka yi da Allah ba, dama duk manzon Allah ya gaya mana ba, addini yafi ƙarfin ka, ɗauki wanda zaka iya. To ka gama wani da zaka iya, sake ɗaukar wani wanda zaka iya. An gane? To kun ga waɗannan abubuwan ayan tsuntuwa ce babba cikin wannan aya. To.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To, ga wata addu'ar nan dai Annabi Ibrahim ya yi, nan nauya mai girma, sai aka sako ne aji. Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu. To ka duba fa, ga fasalo nan na addu'a an baka, kar haka kawai ka ce Allah ka bani kuɗi. Allah sunansa ne, dole in baka faɗi wannan baka faɗi wannan sunan. Ko in baka ce Allah ba, to ka ce me? Sunansa ne na dole ka kira shi da shi. Amma Rabbana, ya Ubangijinmu wanda ba mu da wani ba shi ba. Da haka Annabi Ibrahim yake kiran Allah, wasa sunan, sai ka wasa Allah da sunayensa, sannan ya kamata kuma ka roƙe shi. To nan ma ya sake cewa Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan minhum. Kaji fa, Allah aiko, wa ba'ath, bai ce wa arsil ba. Me bambancin ib'ath da arsil? Duk ma'anan kalmar mutaradifai ne, sai dai ahaduhuma akhassu min akhara, ɗaya ɗaya ya fi keɓanta daga ɗaya. In na ce a aiko, to zai zama inda za a aika sai ka gaya mu, wato wasu abu, wani abu ne ƙayyadajje za a aiken gare shi, amma ba'asu umumi ne a cikinsa. To Annabi Ibrahim bai faɗi cewa ka aiko da kalmar irsalu ba, sai faɗi ka aiko da kalmar ba'asu. Baka ji tashin alƙiyama me ake ce masa? Ba'asu. Ai ba a cewa irsalu, ba'asu, saboda kowa sai ya tashi, duka umumi ce. To don haka rabbana wa ba'as, Allah aiko aike gamamme. Wa za ka aiko? Rasulan, wani manzo mai girma, sallallahu alaihi wasallam. Rasulan fihim ba, fihim rasulan, ka aiko manzo cikinsu. Suwa? Fihim, cikin su waɗannan mutanen garin. Kuma sai ya ce kuma minhum. To me bambancin fihim da minhum? Fihim zai yiwu a cikin Kano kake, amma kai ba ɗan Kano ba ne. To fihim kenan. Da Annabi Ibrahim ya tsaya fihim a cikin mutan garin, to da wanda ya zo garin ba ɗan garin ba ne ba, to a iya cewa Allah ya aiko shi manzo. Sai ce minhum, ɗan cikinsu. Akwai hikima cikin nan da Annabi Ibrahim yake son Allah ya aiko manzo a cikin Makka kuma ɗan Makka, saboda ya zama annabi dama za a aiko shi mai rahama ne.
To kuma a sake samun wata rahama ta jin kai ta dangi da zai ji tausayinsu, ya ƙara jin tausayinsu dan danginsa ne. Kuma a wannan ɗin ta yi ma'ana. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan ƙadiyar ta minhum ɗin lokacin da annabi ya je Ɗa'ifa nemo goyon baya na Banu Thaqif, suka jajjefi manzan Allah, suka kori manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya taho haƙorinsa ya fita, jini yana zuba, Makkan ma aka ce ba zai shiga ba sai da jiwari, sai an tsaya masa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kalli halin da annabinsa yake ciki, ya ce mala'ika tafi, yadda kuka yi duk da annabi haka za a yi. Mala'ika ya zo ce Allah ya aiko ni, idan kana so in ɗauki dutsuna duk in kife su gaba ɗaya, sai wanda kake so za a bari za a yi. Mai manzan Allah ya ce Allahumma hadi qaumi, ka shiri dangi na, qaumu dangi kenan. Allah ka shirye dangi na kuma mutane na, fa innahum la ya'lamuna, ban san waye a cikin su ba, ban san ni ba. Shafaka kan shafaka, tausayi kan tausayi. Idan aka kisfe su, an kisfe da ƴan uwansa, an kisfe da kannansa, an kisfe da duka, kuma gashi jininsa ne, ga kuma shi jama'arsa ne. Yace Allahumma hadi qaumi. To da haka ya ce wa ba'as fihim rasulan minhum, Allah aiko musu manzo cikin su kuma dan cikin su. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ya san al'adarku, ya san irin duk abin da kuke yi, annabin ya san ku, dan cikin ku ya taso. Shi yasa a nan Annabi Ibrahim ya yi addu'a. To a wannan lokacin waye ya inganta aiko shi? Annabi Ibrahim shi dai addu'a yi, amma ya bawa Allah zaɓi ya aiko wanda ya ga dama kuma. An fahimta? Zai iya ɗaukar wani a cikin dai cikin ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim, sai ya ɗauki wani ɗan cikin wata ƙabilar ko cikin wata ƙabilar. To amma wannan addu'a kanta tsari ne da Allah ya tsara shi, ya fito daga bakin Annabi Ibrahim, ya zama roƙarsa akai, amma dama manufarsa ce shi ma Allah ɗin. Manufarsa ce zai yi annabin, kuma a nan zai yi shi, kuma ga irin sifar annabin da zai yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni addu'ar babana ce Annabi Ibrahim, ni bishara ce ta dan uwana Annabi Isa, kuma ni fassarar mafarkin da mahaifiyata ta yi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, ya ringa karanta ayoyinka, ya ringa karanta musu ayoyinka, shine alqur'ani. In aka ce ayatika, ya karanta ayoyinka, kaga mai tafsiri a gaba sai ce alqur'anu, sai ce wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su littafi, sai ce alqur'anu a gaba dai. To ayoyi qur'ani kuma kitabu qur'ani, sai suka ce a tsaya a duba. Sai suka ce a nan ayatuka a bar shi a matsayin ayoyi na mu'ujiza wanda za su yi ishara zuwa Allah, su ne ayatuka. Kitaba kuma ya sanar da su qur'ani. Sai suka ce a ayyata lufa ya talu, ai tilawatu aka magana, ba ca aka ya nuna ba, ca aka ya talu. Ummi ne shi mai takama da wahayi, amma an ce ya karanta musu, da haka akwai bambanci ta qira'atu da tilawatu. To sai suka ce eh to abin da za a ce ya tulu alaihim ayatika, akwai jam'i da za a yi, ya karanta musu ayoyi na cikin littafinka masu ishara zuwa tauhidinka. Ai a cikin ƙur'anin ne muka samu ayoyi da za mu kalla mu ce Allah ne ya yi. Wa ya faɗa mana? Ba ƙur'anin ne ya faɗa ba? Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Allah ce so kake ka san Allah samamme ne, to kalli kanka. Baka gan samuwa ta a cewa kanka ba, kai yanzu ba kanka bai ishe ka a ce ni samamme ba ne, kamar haka ce. To wannan wa fi anfusikum ba cikin Qur'ani take ba? To yatlu alaihim ayatika, wadda za ta dilala zuwa tauhidika kuma kenan. Wal hikima, kuma ya sanar da su wannan annabin da zaka aiko, inji Annabi Ibrahim. Allah, annabin nan da zaka aiko ya karanta ayoyinka, ya sanar da su dalilai na tauhidinka, kuma ya sanar da su hikima.
To ba a khilafa ba a cikin tsakanin dukkanin Ahlus sunna na malamai cewa wal hikimata hadisin manzon Allah ake nufi a nan, shine hikima. Wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikima, ayoyin Allah da hadisai, ya sanar da su hadisai. Wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su. Wannan manzo da za a aiko ya zama yana da wannan sifofin, zai karanta ayoyinka, zai sanar da su ma'anar ayoyin, shine wa yu'allimuhumul kitaba, inji wasu malaman. Ga lafazin ya sanar da su, kuma ya sanar da su abin da kake nufi na ma'ana da ayoyin Alkur'ani. Sannan ya sanar da su hadisinka, ya ka aikata da aka saukar da ayar, kai ya ka aikata, kai ne fasara ayar kenan ya Rasulullahi. Sannan kuma ya tsarkake su. To haka ake son tartibi, yan uwa masana Allah wanda suke so su kama hannun jama'a su sanar da su shari'ar Allah, su sanar da su Allah, to tartibin nan haka za su bi. Na farko Allah ya ce ya tulu alaihim ayatika, wato dala'ilai da za su iya nuna zatin Allah su za ka fara sanar da mutane, ka tsai da hankalinsu tukun ga Allah. Shine imani. In an samu imani sai me? Sai shari'a. Me Allah yake so a yi da imanin da aka yi da shi? Shine yu'allimuhumul kitaba, a sanar da su kaifiyoyi na ibada wanda littafi ya zo da su, wal hikimata da wanda sunna ta zo da su. Don haka idan an sanar da su wannan, saura me yanzu? Dan menene kai imani? Dan me kake karanta Alqur'ani? Dan me kake neman abin da manzon Allah ya faɗa? Saboda wannan na ƙarshe, litazkiya, shi sa aka kawo ta a ƙarshe, aka ce wayu zakihim. In ka zo tazkiya ka zo ƙarshe fa kenan. Me tazkiya? Wato tsarkake kai, zuciya ta sadu da Allahnta, tana da kyakkyawar dangantaka da Allah kowane lokaci, to zuciya ta zama zakiya. To wannan shine in an zo ƙarshe sai ka ji Annabi Ibrahim bai ƙara ba, daga nan sai innaka antal aziz. In dai an zo na an samu, an fahimta? To zaka ji ai, to in ka ce haka sai ka ce to ai irin waɗannan ayoyin sun zo su huɗu a cikin Alƙur'ani. Akwai can inda yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan tulu alaihim ayatihi, sai aka ce wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhumul kitaba. To ai nan kuma ba a fara cewa wa yuzakkihim ba, an fara ta ƙarshen ba, sai aka fara cewa wa yuzakkihim, sannan aka ce wa yu'allimuhumul kitaba. Guda huɗu ne dai. Akwai can kuma cikin suratul Juma'a, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan ko minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Ah, nan ma wa yuzakkihim ta zo farko, sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kaga ba guda uku kenan ba? To haka ta hudun ma, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. To na hudun kenan. To duk wa yuzakkihim ita ce farko, sannan wa yu'allimuhum sannan alkitaba. To in ka ce min haka, tunda na ce kuma tazkiya ita ce ta ƙarshe, ya za a ce? Sai a ce eh, shi tsarki kala biyu ne malam. A wannan ayar da muke ciki an faɗi tsarki mai ma'anan numuwu ne. A waɗancan ayoyin guda uku kuma tsarki mai ma'anar ɗaharatu. Yanzu khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wannan wa tuzakkihim din wace zakka ce? Na numuwu ne, tunda an faɗi ɗaharatu. Karɓi zuciyarsu ya Rasulullahi, ka tsarkake su da ita. Kaga an gama faɗa tsarki ai. To wa tuzakkihim kaga ba za ka kuma cewa ka tsarkake su ba, ka daɗar da su, taraki kenan. Kaga wannan tazkiya ce ta taraki, to ita ce ta wannan ayar. Amma duk sauran guda uku kuma ba ita bace wannan. Ma'ana a can shine cewa ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah da za su shirye su zuwa ga Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga bautar gumaka, wannan daharatu ne. Sai sun tsarkaka tukun sannan su biyo nan. To haka ake son ya zama an bi tsari. Mai tarbiyyantar da mutane, kar ka ba su abin da ba su kai nan ba. Ka fara, kaga aka ce ya tulu al-ayat, sannan yu'allimul kitaba, sannan yu'allimul hikmata, sannan yuzakkihim, sai ka kai ƙarshe bango. To kuma nan haka yake. In ka kalli wannan irin tartibin shine a cikin hadisin Jibrila.
Ya tambayi manzon Allah meye musulunci, ya gaya masa. Sai aka sake takawa gaba, matsayin da yake na gaba, in ka kai nan ka wuce na bayan, ka wuce shi wannan na musuluncin, sai ka kai na imani. Ice kuma mai imani? Da aka gama wannan sai aka sake takawa gaba, shine matsayin ihsani. To wannan ayar ita ta tazkiyar nan mai matsayin ihsani ce. To Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ya aiko manzan da yake iya wannan aikin, wanda in ya kama al'umma gaba ɗaya zai sanar da su Allah, zai sanar da su abin da Allah yake nufi, yu'allimuhumul kitaba, zai sanar da su irin abin da yake cikin littafin a aikace, ya nuna musu ta hikima ta hadisinsa, sannan ya ɗora su kan tsarkaka da maganarsa da aikinsa, yadda zai sada su da Allah. Kamar yanzu Alƙur'ani inda Allah yake cewa manzon Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Kai ka san nan matsayi ce ta tazkiya, matsayi ce na ƙarshe na ihsani. Allah yake cewa manzon Allah, gaya musu ka ce sallah da nake yi da duk ibada da nake yi ko kuma yanka na da nake yi su, dan an ce annaharu ne nan, wa nusuki wa mahayaya, da duk rayuwata gaba ɗaya, da in na mutu gaba ɗaya, duk lillahi rabbil alamin, ni ba ni da komai nawa, duk na Allah ne. So ake bawa ya zama ya danka wa Allah komai nasa. Ashe wannan shine ainihin tazkiya. Rayuwarka kaga ba ka da wani abin da za ka yi in ba sha'anin Allah ba. In ka hango mutuwar ka hango Allah ita ma shi ma'ana. To wannan shine, to shine tazkiya din, shine wannan. To manzo Allah ya gwada komai. To haka Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya aiko manzo mai wannan. Annabi Ibrahim sai ya ce me? Innaka antal azizul Hakim. Wannan dajiyar da aka yi, tazili da aka yi na ƙarshen ayar, yana da alaƙa da abin da yake cikin ayar. Sai Annabi Ibrahim ya ce innaka antal azizu, Allah kai da nake roƙo ka aiko manzo mai wannan suhubu, kai fa azizu ne. Al azizu An-Nadr wujudi kenan, mabuwayi ne kai, domin in ba kai ba, ba mai iya kera annabi mai irin sifar da na faɗa. An fahimta? Sai buwayayyen sarki, domin wato babban ɗalibi irin wannan da na faɗa da, to ba zai yiwu ba sai daga babban mai sani. An gane? Ai ko nan haka ne. Yanzu da an ce ai wannan almajirin malam wane ne, sai kai masa kallon, domin in ka san malam wanan baharu ne, sai ka ce eh, sai ka ban girma ga almajirin domin ka san malamin sa inda yake. To kamar Annabi Ibrahim ya ce Allah, wannan wanda zaka sanar fa ga abubuwan da za a sanar da shi wanda ba mai iya yi in ba kai ba, kai kuma baharu ne, kai mai iya yi ne kai Allah, kai azizu ne kai kuma sai ya sake cewa alhakimu ne kai, kana aje abu inda ya so, shi sa na roƙi ka aje shi a nan. Haka ana iya ganin girman ɗalibi saboda girman malaminsa, kamar yadda ake iya ganin girman malami saboda girman ɗalibinsa. Ko? Eh, da yanzu da ka zo an ce an kalli Abubakar, ka kalli ƙwarinsa a imani, ka kalli Umar, ka kalli yanda yake, ka kalli Usman, ka kalli Aliyu yanda yake, aka ce duk almajiran manzan Allah ne. To ya manzan Allah yake shi kuma? Ƙwarin almajirai na nuna ƙwarin malami. To shi ma haka a nan, girman manzan Allah da iyawarsa wannan irin aikin ya sadar da mutane da Allah, to wannan ya biyo bayan girman Allah. Allah ne ya nuna bayyana girmansa a wannan sifa. To kaji, innaka antal azizul Hakim, kai sarki buwayayyen sarki ne kai Allah, kai mai hikima ne kai a cikin aikinka. To
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
To sai Annabi Ibrahim ya gama addu'a, Allah yana jinsa, kamar an ce mai Allah ya ce, sai Allah ya ce wa mai yargabu an millati Ibrahima, waye dan wannan man ɗin an ce mausuliya ce ta ajibiya, manin lazi yargabu an millati Ibrahima, wa ko zai iya kyamar, wa zai iya kauda kai daga barin addinin Annabi Ibrahim idan addini haka yake, addinin tsarkakewa, Addinin sanarwa, addinin sadarwa ga Allah. Wa zai kyamaci wannan addini? Kamar an ce Allah yana magana da manzan Allah yana cewa mamakin ya Muhammadu wanda zai iya kyamar irin wannan addini naka. Sai Allah ya ba da ansa da kansa ya ce a illa man safiha nafsa, ai la yargabuhu illa man safiha nafsa. Ba mai iya kau da kai ya ki addinin nan irin na annabi Muhammadu illa man safiha nafsahu, sai wanda ya yadda wa kansa kaskanci, sai kaskantacce. Amma duk wanda Allah ya ɗauka karansa ya girmama shi, zai kalli wannan addinin, zai rungume shi. To wala qad istafainahu fid dunya, Allah ya ce haƙiƙa mun wa Annabi Ibrahim sakamako da zaɓi a duniya. Ba Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya yi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ya aiko shi a Makka. Kuma idan mun duba domin a ayoyin a wannan ayar, in za ka kalli shi abin da ka samu a ciki suna da yawa. An gane? Allah ya ce wa ba'athihim rasulan, Allah ka aiko manzo in ji Annabi Ibrahim. To iya daidai nan me abin da ka samu? Me ka samu? Cewa annabinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama addu'a ce ta kakansa, kuma Allah ya karɓa ta. Saboda waɗanda suke a lokacin Annabi Ibrahim da suka ji wannan addu'ar da ya yi ba su sani ba zai yiwu hakan ko bai yiwu ba, amma kai ka san ya yiwu don ga annabi Muhammadu ma shine annabinka. To wannan shi za mu kalla a daidai wa ba asfimu rasulan. To sannan wajen rasulan ɗin wannan tanwinin ka aiko manzo ba ce aka kawai ka aiko kawai annabi ba, a'a manzo mai girma, ko zai shanya kaina a girman kenan, aiko shi. Ashe ɗaya iya uba dan tanwini na ta'azimi ne ana bai iyakan cewa Allah girma ya ce a baya na ku, a mai girman gaske Allah zaka aiko manzan. To kaga ɗa ya kamata uba ya masa addu'a Allah ya sa ya fi shi. In za ka yi wa ɗanka addu'a, ka yi addu'a Allah ya sa ma ya fi ka alheri. A yawa to inda kawai gari kaga kanka ba daidai kake ba, kuma ya za a yi kai wannan addu'a? Sai dai ka ce Allah ya ba shi wata sifa ta alheri. To wannan dai haka sai ya ce war basihim rasulan minhum, cewa kuma aiko manzo dan ciki. To lallai wannan masu kira zuwa ga Allah ya kamata a ce abin da za mu samu a wannan aya daidai nan shine cewa idan akwai malami a gari wanda ya san abin da yake yi, to shi ya san al'adar mutan garin, shi ya san yanayinsu, to ya kamata shi ya fi zama ya kira su. Sai in shi ba shi da ahaliya cancanta na ilimin wannan da wanda ya fi shi, wannan sai a gayyato shi. Amma mafi kyau in za a gayyato wani malami daga waje, to abu ta hanyar shi malamin na garin. Akwai muhimmanci ƙwarai a cikin wannan. Ko da malamin da za a gayyato shi na cikin garin bai san shi ba, to ku wanda kuke so ku gayyato malamin 'yan cikin garin, ku fara zuwa ku samu shi wannan malamin na garin, a gaida shi, a ce to muna son wanda zai zo shi ya ɗan yi mana wa'azi, ya ɗan ƙara abin nan, kasan jama'a suna son su ɗan bakon abubuwa haka, kuma in an zo malam kai ne mai addu'a ko mai gabatarwa ko wani abu. Su yi wannan yana da muhimmanci ƙwarai, domin duk yadda malamin nan yake, duk lalacewarsa, yana da jama'a a cikin garin wanda shi suka yarda da shi. To in aka je aka kawo wani karhan ba saninsa ba ruwansa ba komai a ciki, kamar zai nuna su su ga ko an raina shi ko makamantan haka, ko shi bai iya ba. To amma in an haka, to sai kaga an haɗa kai kuma sai da'awar ta kyau. To wannan mun samu wannan ne daga cikin fihim rasulan minhum, akwai muhimmanci. Sannan ya tulu alaihim ayatihi da ayatin lahi wa ayatina da wal hikimata dai waɗannan su kuma abin da muka samu a ciki cewa duk wa'azi da mutum zai yi, kada ya yi wa'azi da molanka haka kawai ka sani a gaba ka taimu wa'azi da cewa ya kamata kai kaza. To me yasa ya kamata? Allah ya ce ko annabi ya ce, ko kuma an samu daga wanda suka san Allah da annabin, wanda na san Ban san madogararsu ba, in dai an yadda cewa sun san Allah da annabi, an san ba za su yi ta'alluki da abin da ba Allah da annabin ba ne suka ce. To shikenan. To wannan shine. Sannan abu na ƙarshe shine tazkiya. Mu gane cewa ƙoƙuwar abin da muke nema gaba ɗaya, ‘yan uwa, shine tazkiya. Me tazkiya? Neman tsarki. In za ka fi kowa karatun Ƙur'ani, ka fi kowa karanta hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a lalace kake tsakaninka da Allah, baka da kyakkyawar dangantaka a zuciyarka tsakaninka da Allah, ya kake me karatun naka? To wannan ayar abin da ta gaya mana kenan, sai ta zo da tsarki ta tinkare, ta nuna shine gaya, shine muƙasudi gaba ɗaya. Da a ce mutum yanzu Allah ya bashi tsarkin zuciya, ya san Allah, ya sai daidai gwargwadon abin da zai wata wa Allah, kuma ga tsarkin zuciya, to ka fi shi zama alhudu-hudu wajen karatu, baka kai shi ba, saboda ya samu gwal ɗin, kai kuma kana da karmami, shi ya tace zaran, kai kuma ya baka da kawai auduga. To da haka ƴan uwa mu kula da wannan. Sai Allah ya ce wa may yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya. Allah ya ce mun wa annabi tukuici, Annabi Ibrahim ba yayi addu'a ba? To Allah ya ce mun saka masa ladan addu'arsa. Shi ma Allah ya so addu'a da Annabi Ibrahim yi, dan haka ya masa sakamako a cikin mu. Yanzu in ka tashi yin salati Ibrahimiyya kake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. To wannan tukuici muke ba Annabi Ibrahim saboda addu'a da yayi akan Allah ya aiko mana manzon mu. Sai Allah ya sanya ambatan Annabi Ibrahim cikin al'umma Annabi Muhammadu ya zama har abada ba za mu daina ba. Mu ma muna yi masa tunda yayi wa annabinmu. An fahimta? Wa laqad istafainahu fid dunya, mun zaɓe shi a duniya da risala da hulla. Wa innahu, ku tabbatar ku sani cewa shi Annabi Ibrahim lamina salihina, yana daga cikin nagartattun bayinmu kuma fil akhirati, a lahira. To wannan kaga yayi auni rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kamar haka aka ce Annabi Ibrahim yana da mai kyau a duniya, a lahira ma yana da mai kyau. Me mai kyan Annabi Ibrahim a duniya? Manzon mu ne shi da muka aiko shi, ko mun zaɓe shi cikin badaɗayan mu. Me mai kyan Annabi Ibrahim a lahira? Managarcin bayan mu ne, yana tare da mu a lahira. To kai kuma me mai kyan ka a duniya? Mai kyan ka a duniya, ka zama kana da imani, tunda ba za a kai ba za ka zama annabi ba. Bari ya ce irin mai kyan Annabi Ibrahim na kai ba za ka zama annabi ba har abada. Ka zama kana daga cikin nagartattun mutane masu imani. Ka ji ɗaya? Ka zauna da jama'a lafiya. Eh, mai kyan ka kenan, kai taka kenan. Ka zauna da Allah lafiya shine imani. Ka zauna kuma da al'umma da jama'a lafiya shine imani, shine cikakken dangantaka wannan. To a lahira sai ka tashi kai ma mina salihina. To Allah ya taimake mu. Eh, iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين.
To Allah sai ya ce lokacin da muka ce wa Annabi Ibrahim aslim, hadari ne? Muka ce da shi aslim, ka sallama Annabi Ibrahim. Qala aslamtu li rabbil alamin. Bai wata wata ba, ya ce Allah na sallama ga rabbul alamina Ubangiji. Bai ce aslamtu lillahi ba, sai ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga rabbul alamina. To wani lokaci ne Allah ya ce Annabi Ibrahim aslim? Wani lokaci ne ya ce aslamtu li rabbil alamina? Ma dawo gobe insha Allah. Cika mana da addu'a. Alhamdulillah.